Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an tashi lafiya, ya gida, ya aiki, ya himma, ya lamura, ya jama'a, ya harkoki. To masha Allah na. Masha Allah, barkanmu da wannan lokaci. Ina yi kowa fatan alkhairi, manyan manyan shehunan malamanmu da 'yan uwa almajirai ƙanana. Barkanmu da wannan lokaci, masha Allah. To, muna magana ne akan almajirai 'yan uwa da suke ɗaukan sirri kamar ba wani abu bane ba. Muna ƙara tuni cewa sirri fa, sirri fa, sirri fa babban abu ne. Sirri wani abu ne. Sirri wani babban abu ne mai daraja, muhimmi, mai mutunci da martaban da dole sai ka yi hidima, ka yi biyayya, sannan za ka iya samun asalin irin kalan sirrukan da kake buƙata muhimmai. Dole ne wannan. Amma asalin almajirai sun sani. Jama'a, kada ganin da suke yi, wasu ganin da suke yi ana ɗaukan manyan sirruka ana sakin su a majamu'ai ba tare da hidima ko hadiyya, su ɗauka sirri haka kawai yake a banza, haka kawai yake ba, ba haka ba ne. Yanzu akwai wasu gidajen da na yi bayanin cewa wani sirri na mustajaba, amma na ce ana ba da hadiyya. Sai suka yi ta cire ni, ai gidan ana ba da sirri ne saboda Allah da Annabi, saboda su sun fi kowa sanin sirri. Ba su fahimce ni ba. Sirri fa wani abu ne babba. Sirri wani abu ne da duk wanda ya san mutuncin sirri to fa yake neman sa. Na yi bayani, na yi bayani, na sha yin bayani akan sirri muhimmi yadda yake, yadda samunsa yake. Wasu sun fahimta, wasu ba su fahimta ba. Sirri mai kyau guda ɗaya akan na kowane irin sirri ne, inda sirri ne mai kyau guda ɗaya mai tashi, to wanda ya san darajar sirri da mutuncin sirri da martaban sirri yakan iya kashe ko nawa idan yana da shi domin ya samu wannan sirrin. Akwai mutumin da in ya tambaye ka sirrin abu, in ka ce masa ya baka hadiyya ko ya ma hidima, sai ka je ya ce maka to ba damuwa, sai ya manna maka hauka, ya nuna maka shi mai wayo ne, kai don kuɗi kake yin abunka, kai ba za ka iya yin saboda Allah da manzon Allah ba, sai don kuɗi kawai kake yi. Akwai masu ɗaukan haka. To duk wani irin wayannan, wallahi tallahi za ka samu, wallahi asalin su ma ba almajirai ba ne ba, karambani ne ke shigo da su a cikin harkar almajiranci. Don kawai kana ganin sirri a majamu'a kana ɗauka kana aikata, kai ma ka zama almajiri mai aikin mutane. Duk wannan ba shine ke mai da mutum haka ba fa. Kawai ya kamata mutum ya zama na cewa ina sha bayanin cewa duk abin da za ka yi ka karance shi. Abu karantansa ake yi, ba taka ake yin abu ba. Karantansa ake a san abu, kuma ya zama na cewa ka san girman abun da martabansa da mutuncinsa kan ka zama mai aikata shi. To amma duk wasu dai ba su fahimci hakan ba. Sirri sai ka yi mai hidima, sirri sai ka bauta mai, sirri sai ka tsaya ka yi ƙoƙari, ka ba shi haƙƙinsa, ka martaba shi, ka san meye sirri. Sirri samunsa ba dabara ba ne. Sirri kwantar da kai ne. Ka natsu, ka sha ruwan jikinka, ka mai da hankalinka, ka yi hidima gun malamai, ka yi biyayya a gare su da ladabi, sai ka samu sirri ko mai amfani mai albarka. Ba kusan irin yadda ake ɗaukar sirri a yanzu ba. Malami don kaga ya ɗauko sirri ya sake shi a majamu'a, baka san ya aka yi samu abunsa ba, wace hidima ya samu ya bayar saboda Allah. Kai kuma sai ka ɗauka a banza ake samun sirri, ba haka ba ne ba. Duk da haka suna malamai, wallahi tallahi akwai manyan asararun da ba zai yiwu a sake su a majamu'a, saboda in ka sake sirrin wani sirrin ba ka iya sanin a hannun wa da wa sanin sirrin zai faɗa. Amma wanda ya san mutuncin sirri shine kawai zai iya ɗaukan hadaya ya bayar don a bashi sirri. Ko nawa ne ya san kawai sirrin ya fi ƙarfin wannan kuɗin. Amma fa wanda ya san sirri yake iya bambance haka. Sannan ban ga laifin wasu ba, saboda gaskiya akwai masu haɗa sirri na ƙarya su riƙa sakewa suna bayarwa. Sirri na ƙarya ƙirƙire shi. To amma sai dai ko da shi na tuna mutane cewa sirri fa na ƙaryan da wasu ke ƙirƙiran ma, in dai sunan Allah ne a ciki za ka ja. To ba wani sunan Allah za ka kira shi akan wata buƙatar ka wanda a ce ka yi asara ko.
Ko a ce sirrin ba zai yi ba, zai yi, saboda sunan Allah babu wani wanda ba zai yi sirri ba. Babu sunan wani sunan Allah wanda ba sirri ba ne, ba wani sunan Allah wanda baya aiki akan kowace irin buƙata. Sai dai in baka yi imani da tawassuli a zuciyarka ba, sai dai kuma idan kana da matsalan ijaba kamar yadda nake ambata, sai dai idan kana da matsalan mustajaba, wannan kuma shi ke to. Amma dai akwai na gaskiyan gaske na sahihai sirrori, sirruka mujarrabai muhimmai masu ƙarfi na gaske, wanda kamar yadda nake faɗa muku ba zai yiwu a sake su haka kawai ba tare da hidima ba, saboda ba a iya sanin hannayen waɗanda abun zai faɗa hannunsu ba. Musan wannan. Don haka don Allah masu cece ku ce ko masu faɗin wasu abu da ba su kamata ba akan irin don an ce kawai a ba da hadiya kan sirri, don Allah in ba za ka iya ba ka riƙe bakin ka shiru, ba dole. In kana buƙata kuma ƙofa buɗe take. Ba fa dole a rayuwar nan fa, ba fa wanda ya ce maka dole ka zo ka saurara ma, ballantana ka zo ka karɓa, ba fa dole. Duk abun da ka buɗe shi ka saurare shi ka ga dama ne. In ka ga dama ba za ka saurara ba, ba za ka kalli abu ma ballantana har ya bata maka rai ko kuma barbare maka ka yi wani raddi akai ko kuma ka yi wata magana akai, tunda ba a taɓa ka ba, ai da kai ba, ba zagin ka akai ba, ba cin mutuncin ka akai ba, ba wani reni akai maka ba, wani abu ba taɓa ka akai ba, kuma ba kayan ka aka ce ba a ce dole ka zo ka bayar ka karɓa ba, ba dole a ciki. Da Allah ƴan uwa, ya kamata mu hankalta, mu duba al'amarin nan da idon basira, mu fuskanci lamarin, mu ga me ya kamata a cikin al'amarin harkar almajiranci fa, ba wai haka ba, ba fa taka ake yin ta ba. Afuwan do Allah, a lura, a lura, a duba kuma do Allah, a duba lamarin, a duba lamarin. Afuwan, muna neman afuwa. Duk wanda ma ya saurara ya ji maganar mu ta ɓata masa da yayi haƙuri. Muna neman gafara don ni ban yi wannan magana don ɓata wani rai ba, ko in ci mutuncin wani ko zarafin wani ba. Ina faɗi don a fahimta ne, don a gane lamarin yadda yake. Insha Allah rabbi ta'ala. Kuma wanda yake neman wani ƙarin bayani ko ya wasu tambayoyi da suka shafi asirin ko harkar almajiranci, ko yake so san wani abu a tare da lamarin harkar almajiranci, to yakan iya kira na a layi na, ko kuma ya yi min magana ta private ta nan lamba na kamar haka: 07080985580. Da ƙaramin almajiri Abubakar Muhammad, wanda aka sani da Jika da Tunan yana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.